Idi
Da farko ka fara mana da liking da share.
Ya san mutuncin waƙa, ya san mutuncin
Fara mana da liking da share. Idan baka yi subscribe ba, ka yi ƙoƙari ka
Lafiya jarin talaka da Garba ɗan gwamna kiran.
Kasancewa tare da mu da samun shirye-shiryen mu a duk lokacin da muka ɗora.
Lafiya jarin talaka.
Yan Gurmaɗa sun gaya mana su sun ce ma nasu Autan Shagon Idi ba jira, ba jira, ba jira. To dama yaron ai ba jira yake yi ba. Dambe ne wanda ake bugawa a nan cikin garin Ogere a Ogun State. Ogere a Ogun State ake bugawa wannan ƙayataccen wasa. Baba Ibadan tsohon ɗan dambe ne ya ce ku zo nan, ku zo nan inda yake tsakiya ba cikin iyayen gidanku ba. Wasan ana buga shi a cikin garin Ogere a Ogun State a Trailer Park. Autan Shagon Idi ya bige Bahagon Shamsu Ɗan Zaki daga ɓangaren Jamus inda ya masa duka ɗaya.
Ganin ku ba mu shakka magana. Ga dambe nan. Ga dambe nan. Goshin
Goshin Gurmaɗa daga ɓangaren Gurmaɗa kenan yake yin addu'a da yana cewa Allah Ubangiji ya ba shi sa'a, Allah kar ya kunyatar da shi a ɓangaren Jamus ko ɓangaren Kudu, kasancewa shi a Bagurmaɗe ne. Mayaƙi ne wanda yake a tsawon dai watanni da yawa bai faɗi ba a nan cikin garin Ogere. Gashi nan an taka tsakanin shi a Goshin Gurmaɗa, shi ne wannan mai wando biyu wani saman wani, sai a Dogon Cale daga ɓangaren Jamus. To an yi rugo-rugo tsakanin shi a Dogon Cale, shi ne dogo kuma shi ne mai gashi da yawa a kai. Sai Goshin Gurmaɗa daga ɓangaren Gurmaɗa, shi ne mai wando biyu wani saman wani.
Ɗan lukuti ya yi, ya fiye da bai da kofi. Ta, ɗan lukuti ya zaburo. A'a, dan bana ya ba wayo ne kowa da ba da ya sa gan shi ba. A'a.
Goshin Gurmaɗa ya ce to Dogon Cale ka cire wayonka gefe in cire na wayo gefe. Mu tsaya mu yi wasa mu biya 'yan kallo domin mu nemi arziki. To kuma ni ma dai haka na hanga musu a wayo ba sai da taba. Na haka sai an cire shi gefe.
Dogon Cale, Dogon Cale, Goshin Gurmaɗa. Goshin Gurmaɗa.
Wayo ba sai da taba yajin take sai shita.
Kai, kai na Aisha.
Inda ake cin kwana makaɗi tsakanin a Jamus, iyalan Mamman Ɗan Sanyin na, sai a Gurmaɗa, iyalan Garban Taka Lafiya na Gundumi, ɗiyan gidan Balan Baƙoshi masu shan kunu su shafa ga ciki.
Ga ɗan habun nan mai mota. Ha, la ilaha illallah. Kai, kutumar duru wannan.
Wasan daga ana buɗawa ake kawai ana rufewa. To abin dai zuru ba ta cin zuru, sai dai a taro a yi zuru zuru. Don haka a shi Goshin Gurmaɗa sun haka a kawo mai dambe har gida shi bige. Shi kuma Dogon Cale a tsoro gare shi kura tsoro gaban tsoro. Tsoro gare shi ba kai dambe. Kuma ga nan koma rugo-rugo.
Me laifin wannan damben? A'a, kowa ya fushe shi.
Ga su nan cikin wahala su biyu, Kebbi Dambe TV take kawo muku wannan wasanni. Kar a manta da subscribe sannan a danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu in mun ɗora. Idan ka riga ka yi mana subscribe, kai ɗan gida ne gare mu.
Ni da ba na yi ba sani ba.
To in ka mana subscribe, ka yi ƙoƙari ka yi mana share kuma sannan ka yi mana like. Saboda like yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. A Bahagon Baba Ibadan ya ce riƙo ba naku ba ne ba. To wasan daga a nan cikin turmi na biyu har yanzu wasan ya ƙi gwani. Wasan da ya ƙarhe da ƙarhe ne, sai dai kawai wayo da wayo.
Gashi nan, Dogon Cale, shiga.
Goshin Gurmaɗa ya kai duka amma ya ji tsoro, dukan nashi bai ida kai ba.
Kai na habu, ga habun nan na.
Dogon Cale da wani irin wawan kari, sai shi Goshin Gurmaɗa shi ma da kari.
Ai dogon sun ma raba kansu. Ina wani damben?
Allah ya mai da komai sauƙi a dogon shagiyar mota. Bahagon dogon shagiyar mota kenan. Allah ya mai da komai sauƙi. Wasan dai kawai a ɗiyan Gurmaɗa suna farin ciki, suna murna. A ɗiyan Kudawa suna tuma, suna murna, suna jin daɗi. Dogon shagiyar mota ya zama musu masiwa, ya zama musu bala'i cikin wannan gidan, inda ya hana wa kowa jin daɗi. To, daga can na hango a inda na hango shagon Yalo ɗan Suru, an ta kai shi, an tada a dogon shagiyar mota, an ce su zo su rikita gida. Kasancewa dai kwana biyu ɗin nan dai a dogon shagiyar mota babu lafiya, amma dai ina sa ran, ina ji, ina gani kenan lafiya ta samu. To Ubangiji Allah mai da komai sauƙi. Yalo ɗan Suru ya ce, to dogon shagiyar mota baka da lafiya, ko kana ganin ka samu lafiya za ka iya? Ya ce eh, zan iya. Za ka iya? Ya ce eh, zan iya. To ai to wannan aikin dai naku da lafiya aka yin shi, in dai ba lafiya to a bari har lafiya ta samu. To ga dambe nan tsakanin shagon Bahagon Dutsen Mari, shine fari kuma shine dogo kuma shine bahago, sai Bahagon Shamsu na Ummi daga ɓangaren Jamus a iyalan Mamman ɗan Sanyinna ake wannan cin kunama kwaɗi. Ga sunan turmi na farko. Kai mana share, kai mana liking, in ba kai mana subscribe ba, kai ƙoƙari kai mana subscribe domin kasancewa tare da mu a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo.
La ilaha illa kai, kai ba kai kwakwa. Wannan kai, la ilaha illa kai.
Bahagon Shamsu ya kai duka, ya tokare a shagon Bahagon na Dutsen Mari, ya ƙara kai mai wani duka. Ana dai cikin turmi na farko har yanzu. Shagon Bahagon Dutsen Mari ya masa haƙarƙari, amma su Gurmaɗa kowa ya riga ya san su da bugun haƙarƙari. Ya bigi haƙarƙari ne, ya ƙara kora har cikin 'yan kallo a ka taushe uwayen gidanku, kun taushe uwayen gidanku. Amma ko wannan dai dambe, idan ba ka yi mana subscribing ba, kai ƙoƙari ka mana subscribing. Idan ka yi mana subscribing, to ka danna mana like, like yana ƙara mana ƙwarin gwiwa, kai share domin 'yan uwa da abokan arziki su amfana.
Ga damban nan an koma.
Dambe ne wanda ake bugawa a nan cikin garin Ogere a Ogun State.
Ga damban nan
A garejin Obasanjo Trailer, garejin Obasanjo Trailer Park. Ya ƙara kora shi, Bahagon Dutsen Mari ya ƙara kora Bahagon Shamsu ɗan Zaki a cikin 'yan kallo.
Sama, ba duka guda. Eh, haka ne Allah. Ah, haka take, haka take. Sama. Kai.
Wannan dai wasan bahago da bahago ake yi, wannan cin kunama kwaɗi. Wai me yasa kuke haka? Ku tsaya cikin hili ku wasa, ba ku tsayawa sai ku ringa faɗawa cikin uwayen gidanku, musamman mata. Me amfani wannan? Wannan tsakaninsu fa, tsakaninsu daga nan ya kai Ibadan fa. Amma wasu waɗanda a gefe suna cewa a daina gudu, a daina gudu. To shi ya san abin da ya gani, shi ya san wahalar da ya gani. Hagu ce hannun tsalki ne, hannu ne wanda ba lamuni yake yi ba, ba wai wannan nashi yake ba. To an kuma shiga cikin 'yan kallo. Autan Sababi kenan, autan makaɗa daga ɓangaren Gurmaɗa. Shi ma yau ya hana wa gaba ɗaya 'yan kudu tuɓewa saboda ya sauka a cikin garin Ogere. Ina jin dai ina hango autan makaɗa kamar ya rasa abokin wasa yau. To ya samu abokin wasa inda na hango Bahagon Alin Tarara ya zaburo ya taho.
Su amma yana jin Bahagon Alin Tarara da wuya ya kasance kila yana yin wannan wasan. Saboda yan dambe yanzu sun samu wata tabi'a wadda yake ba za a ce baka ɗabi'a ba, sai dai a ce wata ɗabi'a ta daban. Za ka ji an ce da wani da wani ba a dambe, to wannan sana'a ku ce. Shi mutunci a yi shi waje, ya an fita waje a yi shi, amma cikin gidan dambe to da kowa da kowa ya kamata a nafsa. Aka ji an ce da wani da wani mutunci yake yi ba a wasa. Wancan makaɗa daga ɓangaren Gurmaɗa, iyalan Garban Taka Lafiya kenan. Sai Bahagon Alin Tarara da kansa ya zo ba sako ba daga ɓangaren Jamus, iyalan Mamman Ɗan Sanyin da kenan. Autan Kudawa kenan, Autan Kudawa kenan a Shagon Ƙato Mai Ƙarfi, sai Dogon Chale sun zo gaida Aminu Shagon Mafa. Baba Ibadan kenan, wannan tsohon ɗan dambe ne, yanzu ya koma coach. Alhaji Audu kenan, mawaƙin dambe wanda shike a haɗawa kawai aikinsa.